An hana Ganduje da Soludo shiga wajejen manyan baƙi wato a Abuja, inda ake gabatar da rantsar da Ahmad Bola Tinubu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, to kar ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Mun gode. An hana Ganduje shiga wajejen manyan baƙi, inda Ganduje ya nihi inda zai zauna ɓangaren manyan baƙi a Abuja, inda ake gabatar da rantsar da wato Ahmad Bola Tinubu. Tuni dai aka sauri aka canza ma Ganduje wajejen da zai je ya zauna, inda ake nuna masa ba nan bane inda aka tanadan masa. Wannan dai ya samo asali ne tun bayan da Ganduje ya tafi Abuja. Lokacin da Ganduje zai tafi Abuja, ya tafi ne ba don komai ba sai dan ya halarci wato rantsar da Ahmad Bola Tinubu. To amma sai dai hakan ya zo masa da matsala, inda tuni dai aka je wato aka dakatar da wato mai girma Ganduje da shiga wajejen ɓangaren manyan baƙi, inda aka sauya masa da shiga wani ɓangaren kuma daban. An ji ana cewa wato mai girma Ganduje da cewa ya canza guri, domin inda aka je aka inda yake neman ya je ya zauna nan gurin manyan baƙi ne, inda tuni aka sauya masa wani ɓangaren. Tabbas mai girma Ganduje tun ana sauran kwana ɗaya zaɓe, tun ana sauran kwana ɗaya rantsar da wato Ahmad Bola Tinubu, ya halarci tahiya wato Abuja, inda tuni ya bada mulki da zai bada a Kano. Tun da ni kuma ya yi sauri ya halarci wato zuwa wajejen inda za a rantsar da Ahmad Bola Tinubu. To amma sai dai hakan ya zo masa da matsala gadan-gadan, domin kuwa yana zuwa can ya yi ƙoƙarin ya zauna ɓangaren manyan baƙi, inda tuni aka yi sauri aka sauya masa. Tuni dai ake kallon cewa an maida wato ainihin shi wato tsohon gwamnan jihar Kano wato Ganduje a baya, inda ake kallon cewa ba lallai ba ne wato a riƙa tafiya da shi a cikin wannan gwamnatin. To sai ga shi zarge-zargen da ake yi yana nema ya fito fili. Tabbas wannan ƙalubale da mai girma Ganduje ya fuskanta, hakan ya samo asali ne tun bayan da wato ya samu rashin nasara a jihar Kano, wato inda ya samar ma jam'iyyar APC rashin nasara a Kano. To hakan dai ya jaza masa matsala fiye da yadda ba a tunani. To sai dai abin jira a gani shine, shin ko mai girma Ganduje wannan abubuwa da suke faruwa da shi zai shiga taitayinsa? Abin jira a gani shine, ana kallon cewa wannan bidiyo zai ci gaba da yawo, musamman ma yadda aka canza masa gurin da ya kamata a ce ya tsaya. Sai dai tuni 'yan jarida suka fara yawo da wannan wato hoto da kuke gani, inda ake kallon yadda da shi da Soludo aka canza masu gurin zama, inda aka sauya masu daga inda suke zama, aka nuna musu nan ba nan ne inda za su zauna ba. Tabbas wannan ƙalubale da mai girma Ganduje yake fuskanta, ana kallon cewa ma tana ƙasa tana dabo ne, domin kuwa ana kallon cewa shi ma akwai matsalar da ta ka iya tasowa a jihar sa ta Kano. Ba ma wannan matsalar ba ce ke tunkarar wato ainihin mai girma Ganduje. To sai dai abin jira a gani shine, wasu na kallon cewa mai girma Ganduje ka iya guduwa ya bar ƙasar nan, duk da dai wasu na kallon cewa ba lallai ba ne a ce ya hita ya bar ƙasar nan, tunda dai dama abin da ake tunani shine ya za a iya miƙa mulki. To amma sai dai gashi ya miƙa mulki salin alin ba tare da wata matsala da ko damuwa ba. Tabbas wannan ƙalubale da mai girma Ganduje ya fuskanta, lallai ana kallon cewa babban ƙalubale ne a gabansa, musamman ma idan aka duba da yanayin yadda shi mai girma Gandujen ya fuskanci irin wannan ƙalubale. Tabbas wannan kalamai da ake yaɗawa, musamman ma ga irin wannan hotunan da aka canza ma mai girma Ganduje waje, ana kallon cewa hakan ka iya samar masa wani ƙalubale na cece-kuce, musamman ma idan aka duba da yanayin yadda abu idan ya faru da shugaba a yanzu, dandanan zaka ji ana mai da shi baya, ana faɗin abubuwan da ya gabatar, musamman ma a kafafen sada zumunta da muhawara na social media. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku kuma za su burge ku. Muna godiya da irin wannan gudunmuwa da kuke ba wannan tasha tamu. Sai an jima, mun gode.